Babu ma kila fi auladil mushrikin. Wannan babi zai karantar da mu abin da aka ce, wato maganganun da malamai suka yi fi auladil mushrikin, game da 'ya'yan mushrikai, su kuma menene makomarsu. An Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala, an karbo daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda shi da mahaifinsa, qala ya ce, su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an auladil mushrikin. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da 'ya'yan mushrikai waɗanda suka mutu ba su kai balaga ba. Fakala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allahu iz khalaqahum, Allah madaukakin sarki yayin da ya halicce su, a'lamu bima kanu amilin, shine mafi sani game da abin da suka kasance suna aikatawa. Yaya makomarsu za ta kasance, Allah shine mafi sani dangane da haka. To su kuma wato auladul mushrikin, yaya makomarsu za ta kasance? Wannan mas'ala ce ta saɓani tsakanin malamai. Malamai sun yi zantuka ɗaiɗai har guda 12 akan 'ya'yan mushrikai waɗanda suka mutu ba su kai balaga ba. Amma duka waɗannan zantuka wato da malamai suka yi, waɗanda suka fi tasiri su ne guda biyu. Su dai zantukan da malamai suka yi a kansu, zance na farko su ne waɗanda suka yi tawakkuf, suka ja bakinsu kawai suka yi shiru akan matsala, suka ce su ba su san komai game da wannan ba. Menene madogararsu? Suka ce wannan hadisin manzo Allah ya ce Allahu iz khalaqahum a'lamu bima kanu amilin. Shi yasa sai su ce su Allahu a'lam, Allah shi barwa kansa sani. Ya ƴaƴan mushrikai za su kasance, ina ne makomarsu? Sai su ce Allah shi ya barwa kansa sani. Kun gane ai, sun yi tawakkufi kenan. To wannan zance na farko kenan. A zance na biyu, cewa su ƴaƴan mushrikai ɗin nan wato a makomarsu ita ce makomar iyayensu, makomarsu ita ce makomar iyayensu. Kenan su taba'un ne li'aba'ihim, wato kawai su suna bin iyayensu ne. Iyayensu ina za su yi? Wuta za su yi kenan. Wato kenan da yaro zai mutu, ɗa na wanda yake mushriki zai mutu yana yaransa ƙarami, sai babansa ya musulunta daga baya, to zai kasance tare da wa? Da babansa. In babansa kuma ya mutu akan abin da yake, to shi ma dama ya nuna da ya rayu dama addinin ubansa zai bi. Kun gane? To zai kasance dai tare da babansa a ina? A wuta. To wannan su malaman kaulin su kenan, suka ce kawai su ƴaƴan mushrikai suna wato a bin iyayensu ne. Iyayensu idan sun tuba sun bar abin da suke yi kai na kafirci sun dawo musulunci, suna tare da iyayensu a aljanna. In kuma iyayensu sun mutu akan kafircinsu sun tafi wuta, to su ma dai suna nan suna tare da iyayensu. Sannan ƙauli na uku shine waɗanda suka ce suna aljanna. Ƴaƴan mushrikai ɗin nan waɗanda suka mutu ba su kai balaga ba, aljanna za su tafi. Su wanda suka yi wannan kaulin su ne mafi yawan malaman tafsiri, su suka tafi zuwa ga wannan kaulin. Sun kafa hujjoji da dalilai masu yawa. Daga cikin dalilan da suka kafa hujja da su akwai hadisin nan na wato Samura ibn Jundub, Allah ya kara masa yadda, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ne mai tsawo wanda annabi yake ba da labarin Annabi Ibrahim alaihi salam ya gan shi tare da yara ta ko'ina a zagaye da shi wanda yake karantar da su. Sai manzo Allah ya ce, kullu mauludin mata alal fitra, duk wani yaro a duniya wanda ya mutu akan fidira, ma'ana ya mutu akan fidira, ya mutu akan asalin lafiyayyar ɗabi'ar da Allah ya halicce shi akan ta, ya mutu kafin ya kai balaga, kafin ya san sharri ko alheri, to duk yaron da ya mutu a wannan matakin zai tafi makarantar Annabi Ibrahim. Ya ka tambayi manzo Allah, wa auladul mushrikin, hadda yaran mushrikai ma? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa auladul mushrikin, hadda yaran mushrikai. To wannan yana cikin hujjarsu. Sannan kuma yana daga cikin hujjar suka ce in ka ce suna wuta, ai Allah cewa la yaslaha illa al-ashqa, Ba ma illa shaqi ba, illa al-ashqa, ba mai shiga wuta sai mafi shakiyanci. To su wane sharri suka aikata har da za su zama mabiya shakiyancin da za su shiga wuta? Suka ce don haka ba abin da sana Allah ya ce uiddat lil kafirin, ita wuta an tanade ta ne ga kafirai, su kuma ba su kai ma matsayin aiki ba, balle har su aikata kafircin da za a ce sun cancanci su shiga wuta. Sannan Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula, ba ma azaba sai mun yanke hujja, sai mun yanke hanzari, wanda su wannan bai same su ba. Sannan ba waɗanda za su shiga wuta sai an tambaye su, kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nazir qalu bala qad ja'ana nazirun fakazzabna wa qulna. Kaga sai sun tabbatar manzon ya zo, fakazzabna sai muka karyata. Yace su yaushe suka karyata har da za su cancanci su shiga wuta? Sa'annan kuma Allah tabaraka wataala ya ce hal yujzauna illa ma kanu ya'malun, su 'yan wuta akwai sakayyar da ake musu ne in ba abin da suka aikata ba? Ma'ana shiga wutan na ai sakamakon abin da suka yi ne. Ce to su kuma wannan ba su ma kai matsayin aikin ba, balle har a ce sun yi aikin da za a sa su a cikin wuta. Sannan Allah ya ce wa wajadu ma amilu hadira wala yazlimu rabbuka ahada. Su 'yan wuta za su tarar da duk abin da suka aikata gashi nan, sai an nuna musu, an kafa musu hujja, sannan a sa su a wuta. To su me suka aikata da har za a nuna musu shi, a yanke musu hujjar da za a kai su wuta? Dan suka ce fa ita wuta daru adlihi ne subhana, aljanna kuma daru fadlihi ne subhana. Wato wuta gida ne na adalcin Allah. Duk wanda aka sa shi a wuta adalci aka masa, domin ya aikata abin da ya cancance shiga wutar ne sai aka saka shi. Ita kuma aljanna fa darul fadl ce, gida ne na falala, duk wanda kaga ya shiga falala ce. Shi yasa ma wuta za ta cika, aljanna ko ba za ta cika ba sai Allah ya halitta mata wasu halittu nata, saboda space din yayi yawa, sai an halicci wasu sabon halitta don su zauna a cikinta. Ina jin kun gane. Suka ce to in za a halicci wata sabuwar halitta musamman don ta zauna a aljanna, to ina ga wa'annan wanda su dama an riga an halicce su, kuma sai a cire su ba su yi aikin komai ba a kai su wuta. Kun gane ai. Suka ce to wannan duk yana nuna kenan a su wa'annan yaran magana cewa wai suna wuta wannan bai taso ba, san haka suna aljanna. To wannan shine ɗayan zantuka biyun da na gaya muku ɗazu, wato wanda su suka fi ƙarfi. A mafi yawan malamai ma sun rinjayar da wannan zancen cewa suna aljanna. Sai kuma ƙauli na biyu da ya ce a'a, jarraba su za a yi a filin hisabi. Duk da cewa hadisan da suka zo suka yi magana jarraba wannan suna da rauni, sai dai hadisai ne waɗanda suka zo ta hanyoyi daban-daban. Al-Imam Suyuti cikin Ad-Durrul Mansur min at-tafsir bil Ma'sur ya zazzago waɗannan hadisan a ƙarƙashin wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Wanda yake so idan sun ya koma zai ga waɗannan maganganu. To su waɗannan hadisan suna nuna cewa irin wa'annan yaran da ma wanda aka haife shi makaho, bebe, kurma, haka ya rayuwarsa ya bar duniya. Kun gane ai. Da wanda aka haife shi a haukace har ka ya zo duniya aka ya fita a ciki almatu, shi aka ya zo duniya bai da hankali, kuma aka ya fita daga duniya bai da hankali. To ire-iren wa'annan za a tara su a wani waje sai a jarraba su, wato za a tara su a wani waje a filin alkiyama, sai a tura da manzo ya je yi musu wa'azi, sai a mai da su wani yanayi kamar na nan duniya. To wa'anda suka amsa shikenan sai su tafi aljanna, wa'anda suka bijire sai su tafi wuta. To wannan hadisin a da yawa malamai sun tafi akan aiki da shi, ko kuma waɗanda ba su karɓi wannan hadisin ba kwata-kwata, cewa kai wannan ba zai yiwu ba, domin ai lahira darul jaza ne la darul amal, gida ne na sakayya ba gida ne na aiki ba. Yanzu an yi haka kenan har yanzu akwai wani aiki ma kenan da za a je a yi a lahira. Saboda haka suka ce kai wannan hadisin su ba su amince da shi ba. Suka ce to ko mun amince ma da wannan hadisin, in an tura musu manzan dai yadda za su. Ina jin kun gane. In an tura manzan ma za a kaddara musu sun yadda, shikenan ina an sun yadda aljanna za su tafi, to za su yadda yin su tafi aljanna. Kun gane ai, ba za a kaddara musu su taɓe ba, wato su ƙaryata da shi. To wannan shine kauli na nawa? Wannan shine kauli na nawa? Wanne ne kaulin farko? Tawaqquf, wanda suka yi tawaqqufi. Wanne ne kauli na biyu? Wanda suka ce Hum taba'un li abaihim, su kawai suna bin iyayensu ne. Kauli na uku ba? Na'am. To wannan kauli na nawa ne kenan? Kauli na huɗu suka ce fi manzilatin baina manzilatain, hum fi manzilatin baina manzilatain, wasu ba sa wuta, ba sa aljanna. To wannan Ibnul Qayyim a cikin Dariqul Hijratain ya musu raddi sosai cewa wannan zancen nasu ba da wani wajahi, domin in sun ce suna tsaka, su ba sa wuta ba sa aljanna, babu wani masauki a lahira an ba guda biyun nan ba, ko wuta ne ko aljanna. Imma ila jannatin aliya wa imma ila narin hamiya. Ba na uku, ko dai aljanna, fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir. Ba da haka ba wani manzila baina manzilatai. Sai dai in suna nufin za a ajiye su a wani waje ne ba wuta ba ba aljanna kafin a gama hisabi, sai kuma daga nan a tura su su yi aljanna, to wannan kuma wani abu ne daban. Amma wayan ana nufin a nan ne za su zauna, wannan zancen ba yi da waje. Kun gane ai? Wannan shi ma wani zance ne ɗaya daga cikin zantukan da aka yi. Na biyar, cewa su suna nan ƙarƙashin mashi'a ta Allah subhanahu wa ta'ala. In ya so ya gafarta musu, in ya ga dama ya kama su da azaba, wanda wannan shine zancen da galibin 'yan kadariya suka yi. Zance na shida, cewa su wa'annan su ne kadamu ahalil janna, su ne hadiman gidan aljanna, 'yan aike da 'yan hidima a gidan aljanna. Wato kaga wanda suka yi wannan kaulin ai ba su bambanta da wa'ancan ba, ba su bambanta da kaulin malaman tafsiri ba. Sannan sun kawo hadisi ma guda da manzo Allah ya ce auladul mushrikin khadamu ahlil janna. A Abu Dawud da Tayalisi shi ya rawaito wannan hadisin da wasunsa, cewa ƴaƴan mushrikai da suka mutu ba su kai balaga ba su ne hadiman gidan aljanna. To amma shi hadisin ana maganganu akan ingancinsa. Na bakwai, wato daga cikin zantukan da malamai suka yi game da su, cewa shine wanda suka ce za a jarrabe su a filin alkiyama, za a gwada su, wanda wannan shine kauli na bakwai, wanda yake kamar yadda muka ce akwai hadisai da yawa a wannan bamu. Sannan kauli na takwas aka ce waɗanda suka ce ai ƙasa kawai za a mai da su, su wa'annan ƙasa za a mai da su. Sai kuma a kauli na nawa kenan? Na tara, wanda wasu malamai suka ce ai su kwata-kwata ma wannan bai ma kamata wani ya saka baki a cikin wannan matsalar, ma'ana bai kamata a ce komai game da ita ba, kamata ya kawai a yi gum, kada a ce komai akan wannan matsalar, domin suna ganin duk wani abu da za a ce to kusan za a iya fadawa ne a cikin kuskure. Don haka su suna ganin bai kamata wani ya yi magana akan wannan matsalar ba, kamata ya kawai kowa ya kame bakinsa game da makomar 'ya'yan mushrikai. Ala kulli hal, zantukan da suka fi ƙarfi game da wannan matsalar shine wato ƙaulin malaman tafsiri wanda suka ce suna aljanna, da kuma kaulin waɗanda suka ce za a jarrabe su a filin hisabi. Shi yasa Malam Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala, bayan yayi kaito maganganun da malamai suka yi akan wannan mas'alar, a ƙarshe sai yake cewa, a ƙarshe sai wato yake cewa aqrabul aqwali lis-sawab qawlu man qala bi annahum fil janna wa man qala innahum yumtahanuna fi arasati yawmil qiyamah wa man qala innahum yumtahanuna fi arasati yawmil qiyamah. Yace zancen da yafi kusa da daidai cikin waɗannan zantukan, Allah shine mafi sani, shine kaulin waɗanda suka ce waɗannan 'ya'yan mushrikan da suka mutu kafin balaga suna aljanna, da kuma waɗanda suka ce jarraba su za a yi a filin alkiyama. Wannan zantukan guda biyu su ne suka fi. Sannan kuma su waɗannan zantukan guda biyu ana iya mai haɗa su waje guda, a mai da su zance ɗaya. ‘Yan aljanna ne bayan an jarraba su a filin alkiyama, ma'ana za a jarraba su su ci jarrabawa, wanda wannan shi zai tabbatar musu da mai shiga aljannar, a cikin dai maganganu masu tsawo da Malam Ibn Qayyim ya koro su, wanda kuma a Ibn Taymiyyah ma yayi maganganu akan wannan matsalar makamantan na almajirinsa Ibn Qayyim. To sai dai kuma a abu na gaba shine me hukuncin su a nan gidan duniya.
Cewa an ce su za su tafi aljanna, wannan yake nuna yanzu in kana da wani makwabci da ya Kirista, ɗansa ya mutu, sai ka zo a tada rigima ka ce ai naku ne, sai an ba ku kun je kun masa wanka, an binne shi a makabartar musulmi. Wannan cewa yana aljanna fi ahkamil akhirah, wannan hukuncin lahira ne, amma a nan duniya baka isa ka raba shi da wa ba, da iyayensa ba. Za su masa irin janazar su da suke a addininsu, za su kai shi makabartarsu da kaɗe-kaɗensu da raye-rayensu da koke-kokensu, su masa irin yadda suke janazarsu, ai ba ruwanka. Amma wannan ana magana a ahkamul akhirah, a hukuncin lahira, yaya Allah zai yi da shi, wannan kuma wata matsala ce ta daban. Kun gane ai? To shi yasa malamai suke faɗakarwa a wannan gabar, su ce wannan fa duk maganar da ake yi ana magana ne dangane da hukuncin lahira, amma a nan duniya ba za ka iya cewa za ka raba su da iyayensu ba. A nan duniya suna tare da iyayensu, kuma iyayensu za su mu'amalance su kamar yadda yake a cikin addininsu, za su musu janaza irin yadda yake a cikin addininsu. To an nuna min lokaci.
That has been a brief reminder from Sheikh Abdullah Mahmood Adam Potiskum. May Allah protect him.
Assalamu alaikum. Barkanku da zuwa shafin YouTube na Sheikh Abdallah Mahmud Adam. Danna subscribe domin samun karatuttuka da lakcocin malam. Barakallahu fikum.
Please subscribe to our YouTube channel, Sheikh Abdallah Mahmood Adam.